Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu muku bayani akan launching ɗin da za a yi na wato ainihin Terra, ko in ce Luna, wanda aka fi sani da Terra Luna, wanda a yanzu sun canja shi zuwa LUNC, wanda za su yi airdrop a Binance, sannan kuma za su yi launching ɗinsa a Innovation Zone. So shi sa ya ga ina ga ya kamata in ɗan yi bayani a kai, ɗan takaitaccen bayani, musamman ga waɗanda suke da sababbi ko kuma ga holders ɗin shi wannan coin mai suna Luna ko kuma Terra Luna ko kuma LUNC, sabon sunan da suka sake masa. Kamar da kowa ya sani, a baya ɗan yi jika kawo akan wato ainihin za su ɗan yi gyare-gyare akan shi coin ɗin, wanda yanzu gashi cikin nasara har an yi gyare-gyaren, za kuma a sake launching ɗin shi wannan coin ɗin, ko kuma za a yi launching ɗinsa a Binance amma a Innovation Zone. So yanzu za mu shiga mu ɗan yi takaitattun bayani akan launching ɗin da kuma ran da za a yi launching ɗin da kuma yadda launching ɗin zai kasance da kuma kasuwannin da za ka iya samun shi wannan wato ainihin LUNC ɗin. A yanzu still za ka iya zuwa ka duba. Yanzu ba za kamar da kuke gani daga nan gurin, gashi nan inda wannan yan speaker take, za ku ga rubutu yana wucewa. So sai ka tsaya ka kalla. In ka tsaya za ka ga wato ainihin an yi dan yi bayani takaitacce akan za a yi launching na Terra Luna. So sai ka tsaya ka duba, sai ka tsaya ka duba. Idan ka duba za ka ga Luna, sai ka clicking akai. A nan za ka je ka ga bayanai akan abin da ya shafi shi wannan launching din. So yanzu kamar da kuke gani za mu jira. To kun ga gashi nan Luna ya fito, sai mu clicking akai. Idan muka clicking, duk wani bayanai akan launching ɗin da za a yi na shi wannan wato ainihin Terra 2.0, ma'ana 2 version 2 kenan, Luna in the Innovation Zone, zai bayyana a nan gurin. To yanzu kamar da kuke gani gashi nan a "Binance will list Terra 2.0 Luna in the Innovation Zone". Sannan kuma shi wannan launching ɗin, kamar da kuke gani, za a yi shi ne a wato ainihin 31 ga watan da muke ciki, a watan 5 kenan, 2021, sannan kuma ƙarfe 6 UTC za a yi shi wannan wato ainihin launching ɗin kamar da kuke gani. Kamar da kuka sani, idan za a yi launching a Binance, idan suka saka a lokaci, misali yanzu kun ga an sa ƙarfe 6 UTC za a yi wato ainihin fara trading ɗin shi wannan coin ɗin. A nan gurin ya kamata mutane su ɗan fahimci wannan bayanin. Za a fara trading, gashi nan: "Zone will open trading for Luna USDT, Luna slash BUSDT", afuwan kai, Luna slash USDT and Luna slash BUSD trading pairs at 2022 5 31st. Ma'ana za a yi fara trading din shi wannan sabon Terra din 20, ma'ana 31 ga wannan watan da muke ciki, da ƙarfe 6 za a fara trading, ma'ana za a fara hada-hada kasuwancinsa kenan, ka siya ka siyar, ka siya ka siyar da ƙarfe 6. To ƙarfe 6 na can, mu a nan sai ka ƙara awa ɗaya, shine zai kasance a nan ƙarfe 7 na safe kenan za a fara siya da siyarwa shi wannan coin ɗin. Sai kuma a daga ƙasa kuma yanzu akwai wani shi kuma: "Deposit and withdraw for Luna will open at" a 31 ga wannan watan da muke ciki, shi kuma da ƙarfe 5:30. Shi kuma abin da wannan yake nufi, misali idan kana da Luna already, dama kana da shi, kai holder ne na shi wannan Luna. Wannan ina bayani ne ga wanda suke holders na Luna, wanda already suna da shi since. So idan kana da shi, to wannan time din shine time din da zaka iya, ma'ana shine suka baka, zaka iya fitar da shi kamar da shi wata exchanger da kake so. Ma'ana misali idan kana da Luna a Binance, kai kuma baka so ka shiga a Innovation launching na Binance, ko kuma baka da basira, ko kuma baka da, afwan, baka da kwarewa da yawa akan shi wannan launching din na Innovation Zone a Binance, ka fi ganewa ka tafi wata exchanger inda yake, sai ka tura kayanka, sai ka tsaya ka in an yi launching sai ka yi kasuwancin ka anan. So shine suka ba da dama ga wanda zai tura shi wannan wato ainihin Luna ɗinsa zuwa wasu exchanges ɗin. To shine suka baka dama daga ƙarfe 5 Na safe na wannan a 31 ga wata din, ƙarfe 5:30 na safe shine lokacin da suka baka wanda zaka iya tura shi zuwa wata exchanger din. Shine aka ce maka deposit and withdraw. Ko kuma idan kana da shi a KuCoin, kana so ka turo shi Binance, to wannan lokacin shine aka baka ƙarfe 5:30 ka tura ko ka turo. Sannan kuma nan shi ma 5:30 UTC ne, to zai kasance a yanzu 6:30, sai mu ƙara awa ɗaya kenan, zai kasance 6:30 a nan kenan. Su can zai kasance 5:30, mu kuma a nan zai kasance mana 6:30. Ya kamata a fahimci wannan bayanin saboda yana dan kamar mushkila, ba wani mushkila bane ba, kawai awa ɗaya za ka ƙara. Misali, an ce za a fara trading, amma kuma wannan ne a farko in kun fahimta, wanda za ka kafin a fara trading za ka yi withdrawing, za ka yi depositing, ma'ana ka ɗauke shi daga inda yake ka canja masa guri, ka kai shi inda kake so. Za a fara shi ƙarfe 5:30 a can, su time ɗinsu na UTC shine ƙarfe 5:30, mu kuma a nan zai kasance ƙarfe 6:30 kenan na safiyar wannan date da kuka gani. To sai kuma in an yi wannan, to shine aka ce kuma after an yi wannan 5:30 na time ɗinsu kenan, mu kuma anan zai kasance 6:30. To sai kuma a zo a fara trading, ma'ana za a fara siye da siyarwa da kuma kasuwancinsa a kowace exchange wanda aka saka kenan. Shi kuma za a fara ƙarfe 6 daidai a can, time ɗinsu zai kasance ƙarfe 6 daidai, mu kuma a nan zai kasance ƙarfe 7 daidai na safiya. To wannan shine bayanin da yake a nan gurin. Sannan kuma akwai airdrop da za su yi kamar yadda kuke gani, gashi nan a Terra 2.0 Luna airdrop details. Za a raba airdrop amma ga holders din shi wannan coin din. Shi airdrop din da za a bayar ba wai kowa za a ba ba, sai wanda dama already yana da shi wannan a Luna din, to su za a ba airdrop din based on wannan ratio din na percentage. In kana da shi, to based on wannan a pre attack din za a raba shi wannan wato airdrop din, wanda calculation ne idan kai za ka ga abin in kai kana da abin da kake da shi, in kai multiply by a wayannan numbers din, so za ka ga ainihin abin da za a baka. Sannan kuma dai again Binance suna ƙara gargaɗin cewa ya kamata a kula sosai saboda Innovation Zone gaskiya na da ɗan sammatsi, musamman ga waɗanda suke sababbi ko kuma ba su iya ba. To yana da ya kamata dai a kula. Wanda suke ciki dama already suna ciki, sai dai su tsaya su kula, su sa ido ƙwarai da gaske. Idan an samu abin da aka samu, ba sai an ci buri ba, kawai a fita daga kasuwar. Sannan kuma waɗanda suke sababbi za su shiga, su kuma su ma su tsaya su lura sosai, su kula. In mutum ma bai iya sosai ba, to idan an tashi za a yi launching din, ya kamata ya zauna a kusa da waɗanda wato ainihin suka ɗan iya da mutum, insha Allah zai samu saukin al'amura. So kamar da kuke gani dai, duk wannan dai bayanai ne akan shi wannan launching din. Sannan kuma kamar da na gaya muku dai, suna ta warning dai mutum ya tsaya ya kula sosai da sosai, saboda kun san akwai bambanci tsakanin Innovation Zone da kuma a Launchpad. Launchpad ya dan fi saukin a gaskiya lamura. Saboda haka Innovation Zone gaskiya na dan a wato ainihin sammatsi, to yana da kyau dai a tsaya a kula. So kamar da kuke gani, sannan kuma a yanzu still shi wannan a sabon coin da za a yi, ko kuma in ce wanda suka canza mai suna ya koma LUNC, Luna kenan, duk Luna ne, yana cikin wato ainihin exchanges haka. Currently yanzu akwai a exchanges da yake, misali idan an zo za a yi wato ainihin shi wannan deposit and withdraw din, so bara in karanto muku sunayen exchange inda ma'ana za ka iya tura shi domin kai trading. A exchange ta farko, shi wannan coin mai suna LUNC, za ka iya samun sa a KuCoin ko kuma za ka iya tura shi zuwa KuCoin. Sannan kuma za ka iya samun sa a FTX exchange ko kuma za ka iya tura shi zuwa FTX exchange. Za ka iya samun sa a gate.io, za ka iya samun sa a MEXC exchange, sannan kuma za ka iya samun sa a crypto.com exchange, za ka iya samun sa a OKX, ma'ana OKX exchange kenan, za ka iya samun sa a Hotbit. Abin da yasa na karanto wa'annan exchange din, su ne wa'anda aka za a sa wannan, ko kuma in ce already ma yana ciki, kawai dan ba a fara trading ba, shi sa in kai searching ba za ka gan shi ba, amma sun saka shi. Idan ka je Coin Market Cap ka yi searching in a Luna, in kai scroll down za ka ga wayannan za ka ga ma currently suna sakawa har yanzu still. In ka za ka ga suna sakawa, za ka ga ana sa recently, za ka ga ana sa 54 minutes, ana za a sassaka wa exchanges din da za a saka wannan shi coins din, ko kuma wanda za ka iya tura coin ɗinka idan an buɗe depositing and withdrawing kafin a fara trading. Sannan kuma wayannan exchange da muka karanto muku, KuCoin, FTX, Gate.io, MEXC da kuma crypto.com da OKX da Hotbit, Mun zaƙulo waɗanda aka sa musu liquidity da yawa sosai da sosai. Kamar da kuka sani, a coins ba dama a trading ɗinsa ko kuma a siye da siyarwarsa, dole sai da liquidity. To wayannan exchange ɗin da muka zaƙulo muku su ne wayanda aka sa liquidity da yawa a kansu da ma sauransu. Za ka iya zuwa wato ainihin Coin Market Cap, sai ka duba wato ainihin wayannan exchange ɗin, za ka samu wasu ma bayan wayannan. Kawai da wayannan mun zaƙulo su ne, mun san wayannan su ne mutane suka fi amfani da su, shi sa muka zaƙulo. Yanzu ba za mu je a ainihin wato ainihin a Twitter, sai mu ƙara nuna muku wasu 'yan ƙarin bayani dangane da shi a wannan launch da aka yi da za a yi kenan. Kamar da kuke gani nan, muna cikin Twitter ne na Binance. Kai ma idan kana buƙatar ka dinga samun information update, latest update akan abubuwan da suka shafi Binance ko kuma abubuwan da za su yi, za ka iya zuwa kai tsaye ka sa Binance, gashi nan, sai ka yi following ɗinsu domin ka dinga ganin wato ainihin latest update da kuma information akan abubuwan da za su yi. So kamar da kuke gani da yanzu gashi nan muna cikin wato ainihin shi Twitter. Za mu je mu duba a wato ainihin wato shi wannan announcement da aka yi akan Terra Luna za a yi. To kamar da kuke gani, gashi nan mun zo, gashi nan: "Binance will list Terra 2.0 Luna in the innovation zone." Sannan kuma kamar da na muku bayani daidai, na muku bayanin cewa za a buɗe trading, ma'ana za a fara hada-hadar ko kuma siye da siyarwar shi wannan coin ɗin a ranar 31 ga wannan watan da ƙarfe 6 na safe. Wannan ƙarfe 6n tasu ce, mu a nan lokacin zai kasance ƙarfe 7 na safe na 31 ga watan Mai da muke ciki. Sannan kuma kamar yadda suka ɗan yi bayani a ƙasa cewa "Current Luna old holders may be noticing that coins are disappearing from wallet." Waɗanda suke da already suna da Luna, sun yi holding ɗinsu, za su tarar cewa wato ainihin a Luna da suke da shi yayi disappearing. To za su iya zuwa su saka LUNC a search bar ɗinsu na cikin Binance, so za su iya ganin su kamar da dai Binance ɗin suka yi bayani a cikin wato ainihin pejin su na Twitter. Sannan kuma suna magana "We will provide further update if there are change to the timeline." Sannan za su yi bayani ko kuma za su ƙara samar da wasu bayanai update akan ma duk abin da wato ainihin zai zo ya je a nan gaba in ma baka ga hakan ba. So amma dai idan mutum ya yi searching LUNC, so zai ga shi wannan wato ainihin Lunan da yake da shi already. Ga wayanda suke da tsofaffin Luna kenan, za su iya zuwa su ga ba su ga Lunan sa ba. To suna magana da suna gyara ne akan wannan disappearing din da yayi. To insha Allah an gama gyara da sauransu, za su yi update da sauransu. Zaka iya magani in kai searching din a LUNC. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan shi wannan launching din da za a yi wanda innovation zone ne. Yana da kyau mutum ya tsaya ya nutsu. Wanda ya saba zai iya shiga, holders da suke da shi already dama su ya zama musu dole dole da su za a yi, sai mutum ya tsaya ya kula. Wanda kuma ba shi da shi kuma ba zai shiga ba, to zai iya zuwa kallo, ma'ana kallon launching na innovation zone. In bai saba yi ba, zai iya zuwa ya kalla, ma'ana lokaci in yayi, kamar da na gaya muku, ƙarfe zai kasance a nan ƙarfe 7 na safe ranar 31 ga watan Mai, a ƙarfe 7 na safe za ka iya zuwa kalli yadda yanayin innovation din zai kasance, ma'ana yanayin innovation launching din zai kasance na shi wannan Luna, wanda ana tunanin insha Allah ana sa ran alkhairi. Sannan kuma Allah ya kiyaye akasin haka. Kamar da kowa ya sani, a yadda na ta faɗa dai, shi wannan innovation zone din yana da ɗan sammatsi ne, but amma dai mutum zai iya wato ainihin participating, but I'm not a financial advisor. Zaka iya ƙara research akan wato ainihin shiga idan kana da sha'awa kenan. Ba wai ina ba da shawara ko ina ba da umarnin cewa a shiga bane ba, a'a, mutum zai iya ƙara research akai kafin ya shiga shi wannan zone din, innovation zone din. Sannan kuma wanda yake already yake ciki, sai ya tsaya ya kula ya nutsu. Sannan kuma wanda ba shi da shi kuma ba zai shiga launching din ba, zai iya zuwa kallo ya ga yadda al'amuran za su kasance, saboda ya ƙara samun wato ainihin experience akan a launching, musamman an ka ce a wannan launching din innovation zone ne. So za ka iya zuwa domin ka ƙara wato ainihin ilimi akan yadda tsarin innovation zone yake. To wannan da shine. Allah ba mai rabo sa'a. Mun gode. Ga wanda suka zo sababbi, so za su iya danna mana subscribing domin su dinga samun sababbin update da zarar mun dora. Mun gode.